Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 20 na marubuciya Ummi Kairat. A fusace ta zauna a kan gadonta tana hararar gadon da ke shimfiɗar kamar shi ya mata laifi, kafin kuma ta tashi ta shiga ayyukan da ya kamata. Sai da ta gama breakfast ta jera kafin ta shiga kwalawa su Ibtisam waya. Kiranta tana kira tana rarar bakin ƙofar ɗakin nasa, cikin ranta kuwa sai gunguni take yi. Ya ce kar ta kuma zuwa masa ɗaki, yanzu kuma ya wani riƙe mata yara a ciki. Ai dai 'ya'yanta ne ba na wani ba, don haka sai su ma ya bar mata abinta. Cikin haka ya fito hannunsa riƙe da kowacce, ya yi wanka har ya sa kaya. Ya canja zuwa tirikwata da farar body na zaman gida. Ya riga ya saba da zamansa haka cikin sashensa, don haka zuwanta ba zai sa ya sauya komai ba, don shi kan ba za ta takura masa ba a kawai. Kan tebul ɗin ya zaunar da twins, kana shi ma ya zauna kamar ta share shi, sai kuma ta ga bai kamata ba. Don haka ta yi serving ɗinsu ta zauna ta ci gaba da cin nata, don lokacin da suka fito ta fara cin nata ganin sun ƙi fitowa. Yau kam su ukun suke ci tare, in ya bawa Ibtisam sai ya bawa Iftihal, su ma sai duk suka sai su dinga bashi. Gaba ɗaya sai ya ji zaman wajen ya ishe ta ji zaman wajen ya ishe ta, ganin yadda suka ware ta ita kaɗai kamar mayya. A ranta har haushin 'yan biyun duka take ji, ganin yau har Ibtisam ɗin ma suka wani manta da ita. Bata tsaya sauraron su ba, tana gamawa ta wucewar ta bedroom, cikin ranta tana faɗin Allah ma dai ya sa su 'yan biyun 'ya'yanta ne ba nashi ba, da ya tura mata haushi ai duk da yanzu ma ta shaƙa. Bata san fitarsu ba sai fitowa ta yi ta tarar ba su nan. Duk yadda ta ce ba za ta kuma zuwa ƙofar ɗakinsa ba, kasawa ta yi da ta ga har 12 ba ta ji motsinsu ba. A hankali ta buɗe ƙofar tare da ɗan zura kanta ciki, sai dai wayan ba kowa. Har ta juya za ta fita sai kuma ta kuma kallon ɗakin a gyare yake, sai dai ba tsaf ba. Kamar ta gyara sai kuma ta tuna gargaɗin wulaƙancin da ya mata ɗazu, don haka ta ja tsaki tare da rufe masa ƙofa ta koma falo. Wato dai da gaske yaran nan sun manta da ita tun da gashi har sun fita ba tare da sun sanar da ita ba. Ai kuwa za su sani, don sai ta zane su za su dawo su same ta ne. Bacci ta kwanta abinta don ta gama gyara komai tun da safe, don haka ba aikin da za ta yi kuma abincin rana. Abincin rana kuma ba za ta fara ba tun da masu ci ɗin ba sa nan, ita ma kuma ba ta jin yunwa bare ta dafa. Nan kan sofa ta yi baccinta cikin kwanciyar hankali ba tare da fargaba ko tunanin wani abu ba, har aka buɗe ƙofar aka shigo ba ta sani ba saboda ƙofofinsa ba irin masu muguwar ƙarar nan ba ne. Tsaye Nuriya ta yi a kanta tana binta da mugun kallo, idanunta cike da tsantsar kishi, ƙyashi haɗi da hassada, ganin yadda take baccinta da kallo ɗaya za ka mata ka san hankalinta a kwance yake ba tare da kowace irin damuwa ba. Cikin fushin zuciyar da ya tuƙo ta ta ƙarasa tare da sa hannu ta finciko ta, hakan ya sa ta faɗo ƙasan kujerar don bacci ta take ba ta san me ke faruwa ba.
Balle ta kare kanta. Cikin baccin da ya mata mugun daɗi ta ji an wani kwashe ta an watsar. Hakan ya sa ta shiga ƙoƙarin buɗe idanunta. Bata gama dawowa hayyacinta da zafin buguwar da kanta ya yi da kafet ba ya ratsa kwanyarta ya tilasta mata wartsakewa nan take. Ganin mace a tsaye a gabanta ya sa ta miƙe da sauri tana bin Nuriya da kallon lafiya ke kuma wace kafin bakinta ya furta abin da ke ranta. Baiwar Allah, lafiya za ki shigo min gida ba neman izini ki kuma zo ki min tsaye a kai kamar kin bani ajiya ko na ci miki bashin da ban biya ba? Tana sane ta faɗa haka don ta gane Nuriya ita ce suke tare ta ita da wata yarinya lokacin da ta dawo daga aiki. Ita ce ta nemi zagin ta ta koma ta ce ta zage ta a fakaice da kalamanta ga masu harshen damo. Don haka ta sake ɗaura fuska kamar ba ta taɓa samun kalmar dariya ba don kar ma Nuriya ta kama ta wani iskanci ko raini. Baiwar Allah tana ƙauye, lafiya kuma to babu don baki biyo hanyar lafiyan ba balle har ki tambaye ta. Bashi kuwa ai ba sai na faɗa miki ba, ke ma kin san akwai shi kuma dalilin shi ya kawo ni har nan wajen. Haɗe rai ko wani abu da za ki yi ba zai sa na fasa isar da saƙona gare ki ba duk da na fahimci ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ki da har kika kasa fahimtar saƙona tun a karon farko. To shi kenan, ba damuwa, zan sake maimaita miki amma kuma a karo na ƙarshe don in har kika bari na kuma zuwa sashen nan ba gargaɗi zan yi ba, cika aiki zan yi. Kallon sama da ƙasa Salma ta yi mata kafin ta koma kujera ta zauna abinta. Allah ya baki lafiya, abin da ta faɗa kenan wanda ya kular da Nuriya ya kuma fusata ta lokaci guda. Bata ma tsaya wani tunani ba ta ɗaga hannunta da nufin kashe fuskar Salma da mari. Mummunan marin da zai tafi da gani da jinta yadda ko an ce gaba ta sake mata wannan irin iskancin ba za ta kuma ba. Sai dai tuni Salman ta yi zafin nama da azamar riƙe mata hannu ba tare da ko kusa da fuskar ta ya kai ba. Kyakkyawan murmushin da ta saki da yake ƙara bayyana tsantsar kyan da Allah ya bata yake kuma ƙara mata kwarjini. Ɗaya hannun da baya riƙe da na Nuriya ta ɗaga ta kai daidai fuskar Nuriya ta shiga kaɗa shi. Kar ki fara wasan da baki da ko tanadin 'yan wasa a cikinsa. Kar ki ɓallo ruwan da baki isa baki da abin da za ki sa ki tare shi ba. Haka kar ki sake ki yi yunƙurin mayunwacin. Kar ki sake ki tunkari mayunwacin namijin zakin da ya daɗe a yunwace don yin hakan tamkar wasa da rayuwarki ne. Don kin san in wannan zakin ya riƙe ki da iya faratan hannu da ƙafarsa tabbas sai dai wata baki ba. To kamar wannan namijin zakin mijina yake komawa lokacin da aka yi yunƙurin taɓa ni, yi tunani ki auna me zai yi idan aka taɓa ni in har zai zama kamar wancan zakin saboda kawai an yi yunƙuri. Ke ɗin shashasha ce da har yau da me daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarki ta kasa baki cewa mijina ba zai taɓa auren ki ba domin baya cikin tsari da layin irin matan da yake so yake kuma buƙatar rayuwa da su. In ke mai tunani ce sai ki lissafa shekarar ku nawa cikin gida ɗaya amma bai taɓa ɗaga ido ya kalle ki da wata manufa ba. Kin karkare miki zance in za a ɗora Abu Aulad wuƙa a maƙoshi a ce ya siffanto ki sai dai a kashe shi. Wannan ita ce gaskiyar da ba a taɓa gaya miki ba mai ɗaci, don haka ki kula da rayuwarki. Tana gama faɗa ta wance kalar da hannun Nuriya da jikinta ya ɗauki ɓari da tsamar kalaman Salma. Bata taɓa tunanin yarinyar na da baki haka ba. A yadda ta ganta ranar da suka tare za ta yadda ko da za a sa mata ɗan yatsa ba za ta ciza ba. Yadda ta farfaɗa mata maganganu ba tare da ta yanka ba. Haka bata iya kare kanta ba, ashe lamɓo ta ashe ta yi musu lamɓo ta yi musu suke mata kallon kamar wata zomo sai gashi ta bayyana a gabansu wato damisa ce.
Tabbas ba za ta bar ta ba, ba za ta taɓa barin ta ta ci bilis ba. Yanzu aka fara wasan kuma sai ta tabbatar ta sa ta ta lashe amanta. Ba dai ita Nuriya ta faɗa wannan kalaman ba, to ai in ta san wata ba ta san wata ba. Tuna hakan ya sa ta saki murmushi wa Salma da lokacin da ke tsaye gabanta tana bin kowane motsi da canjin yanayin fuskarta da kallo. Hannu ta kai gaban fuskar Salma ta yi ɗas-ɗas da shi irin za mu zuba mu gani ɗin nan. Da kallon banza ta raka bayan Nuriya tare da jan tsaki, kana ta tashi ta saka a ƙofar mukulli don ba ta buƙatar wata hayaniya kuma bayan wadda ta yi yanzu. Su kuma ta fahimci ahalin gidan ba abin da suka fi ƙwarewa a kai kamar neman rigima da faɗa. Kan kujerarta ta koma ta zauna tana sake bitar kalaman Nuriya daki-daki. Wani tsakin ta ƙara saki ganin wai duk wannan haƙilan da zub da mutuncin duka akan wancan muskilin take yi. Mutumin da ita ban da kyau da iya ɗaukar wanka ba ta ga abin da zai sa a yi wannan haukar a kan shi ba da sunan su. Ta san ta yi ƙarya ta ce ba shi da abin da za a so shi domin shi ɗin ta san shi ko a cikin kyawawan maza ma na daban ne shi, ga shi sai kyan ya haɗu da iya ado da gayu. Ba su kaɗai ba, ko ita in har zai shiryo ya fito sai ta yi da gaske take iya hana kanta ƙure shi da ido saboda yadda adon ke zaunawa a kyakkyawan jikinsa. Mutumin ya san haka hala ya san kala haka ya san ta kan kaya, shi yasa ko a can ofis ma take hauka a kansa don ma kamfanin sa na da dokoki da ƙa'idoji da yawa. Ta tabbata da har dambe sai an dinga yi a kan shi. To amma banda wannan kyan ai bai da wani abu da zai sa a so shi, shegen muskilancin da za a so ko kuma wulaƙanci, shariya da jan aji. Ita in yana wani abu ma har mamaki yake bata don ko mace ba kowacce ce za ta iya jan ajinta da yake yi ba. Ƙofar shigowa da take fuskanta ta maka harara saboda tuno wulaƙancin da ya mata. Kwafa ta yi tana mai jin haushin Nuriya da ta zo ta katse mata baccinta kan wani namijin da baya gabanta, yadda ta yi imanin shi ma ba ta gaban shi. Da ƙyar ta samu ta koma baccinta wanda bata tashi ba sai da aka yi sallar la'asar, don azahar kam tun 12:30 ta yi abinta. Ta ji daɗin baccin ba kaɗan ba don ta daɗe ba ta yi mai tsawo kamar sa ba. Wanka ta sake yi ta saka 'yar shimi da wando ganin ita kaɗai ce a gidan. Yau kam sakwara take son ci, shi yasa ta ɗauri niyyar yi. Nan da nan ta hau fere doya ta ɗora a kan gas. Kana ta koma ta haɗa miyar da take son ci da ita. Jar miya za ta mata saboda Iftihal da ba ta da lafiya ba za ta yi taushe ba kar cikinta ya saki. Cikin electric founder ta miƙe ta niƙe doyar ta yi matuƙar laushi kana ta malmale su a leda ta zuba a woma. Wasa-wasa aikin da ta raina sai da ya kai ta har magariba don ana kiran sallar ta kwashe farfesun kayan cikin da ta yi. A gurguje ta gyara kicin ɗin tare da jerawa a dining. Wanka ta sake yi ta saka milk ɗin Arabian gown tare da ɗaure kanta da shi. Hoda da lipstick da ƙwallon ta saka kana ta tashi ta yi sallah. Turarenta mai sanyin ƙamshi ta fesa a jikinta sannan ta fita ta ƙara wa falon turaren wuta don har lokacin ba su dawo ba. Nan ta zaune tare da kunna TV ta kai Zee Aflam daidai suna haska tsohon fim ɗin jarumi Amitabh Bachchan mai suna Ganga Jamuna Saraswati. Cikin farin ciki ta gyara zama tare da mai da hankalinta kan fim ɗin don tunda ta fara kallon TV a ɗakin Hajiya da fina-finan Indiya ta fara kuma ba ƙaramin burge ta suke ba, musamman ma jaruman Bollywood. Sai da aka yi sallar isha suka dawo lokacin har ta yi tata ta koma gaban TV don fim ɗin bai ƙare ba. Kallo ɗaya ta yi masu gaba ɗayansu ta ɗauke kai don ta ji haushin yadda ya kwashe yaran su suka yi tafiyarsu suka bar ta ita kaɗai a gida kamar wata sabuwar mayya.
Ibtisam ce ta fara zame hannunta daga nashi ta tafi ta faɗa kanta tare da rungume ta tana faɗa mata sun je unguwa. Ko kallon ta ƙin yi Salma ta yi. Ya ga abin da ta yi amma ko kallon ta bai yi ba, maimakon zaman da ya yi niyyar yi sai ya hau kiran Ibtisam ɗin. Dan dama ita Iftihal ba ta sake shi ba. Zo baby daddy, zo babyn daddy, zo mu je a yi wanka. Ba musu ita ma Ibtisam ɗin ta tashi ta koma gare shi, lamarin da ya tilasta wa Salma buɗe baki ta bi su da kallon mamaki ba tare da ta san lokacin da ta yi hakan ba. Suna shiga ɗakin ya kalli yaran tare da ajiye leda hannunsa yana sakin murmushi ganin yadda ta saki baki tana kallon su kamar wata doluwa. To an faɗa mata shi ɗin wasa ne, ai shi da yara sai dai in bai so su maƙale mashi ba, amma duk ƙiwar yaro in dai ya zo kan shi to dole ne ya yarda da shi, ko an faɗa mata a banza ya ci sunan Abu Aulat ɗin. Da kansa ya tuɓe su Iftihal ya musu wanka, kowacce ya ɗaura mata ƙananan towels ɗin na goge kai. Kirim ɗinsa ya shafa musu kana ya bar su cikin ɗakin ya fita. Tana nan zaune inda suka bar ta, sai dai wannan karan kam tagumi ta buga hannu bibbiyu tana bin ƙofar ɗakin nasa da kallo. Yana fitowa ta yi zumbur ta miƙe, sai dai ganin babu twins bayansa ya sa ta koma ta zauna. Yanzu ma bai ce mata komai ba ya shiga bedroom ɗinta ya ɗebo musu kayan bacci ya fito ya koma ɗakinsa. Tun daga nan bata kuma jin ko motsinsu ba duk su uku, shi kuwa a can ɗaki ya kai saka musu kayan, sannan ya zauna a kan gado tare da kwantar da su a jikinsa. Ya buɗe ledar da ya shigo da ita ya ɗauko wani bedtime story book ya fara karanta musu sannu a hankali tun suna saurara har bacci ya ɗauke su. Nan kan gadon ya gyara musu kwanciya kana shi ma ya shiga wanka ya canja kaya zuwa na bacci, sai da ya musu addu'a gaba ɗaya har shi sannan ya kwanta bayan ya kashe fitila. Hajiya Salma kuwa ana can falo ana baza idon ganin inda twins za su fito wasa-wasa, tun tana duban agogo har ta daina ta zuba a ƙofar ɗakin ido. Bata ankara ba har 11 tana nan zaune kafin jiki a saɓule ta tashi zuwa bedroom don ta gama sadakar da can za su kwana. Kwata-kwata kasa bacci ta yi don tun da 'ya'yanta suka zo hannunta har zuwa jiya ba su taɓa raba wajen kwanciya ba sai yau. Gaba ɗaya sai ta ji gadon ya yi mata faɗi, ita kaɗai ta yi ta juye-juye cikin rashin jin daɗi kafin dab da asuba ɓarawon ya lallaɓo ya sace ta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.